بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mun dawo ci gaba da wannan tafsiri na kai tsaye, muna cikin suratu Daha. Muna jin yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake tuna wa bani Isra'ila da can sun sha gwagwarmaya, sun sha wahala. To Allah ya tsamar da su, ya fifita su. To kuma kada fa yan bayan baya su zo su ba san tarihi ba, ko kuma kawai sun ga abin da kakanninsu suka kafa na asali na alhairi, su zo su manta da lamarin Allah, kuma su kuma su koma barna. Shine Allah yake gaya bani Isra'ila cewa haƙiƙa mun tsamar da ku daga maƙiyinku, shine Fir'auna. Mun yi muku alƙawari a gefen nan na Ɗuri Sina, ɓangaren damaci, ɓangaren dama, kuma mun saukan muku da wato taranjabil, darɓar zuma kenan, da kuma tsuntsun salwa. Allah ya ce da su:
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Ku ci daga cikin tsarkakan abin da muka azarta ku.
ولا تطغوا فيه.
Amma kar ku yi ɗagawa, kar ku yi shishigi. Da yawa ɗan adam in ya samu wadata ta abinci ko ta kuɗi yakan yi ɗagawa. Wannan kira ne ga kowa, kada mutum dan ya fito daga cikin ƙangi na talauci na wahala kuma ya samu arziki, daga baya koma ɗagawa ya ce ai iliminsa ne ya bashi ko jininsu ne a haka. A'a, wataƙila in za ka tambayi tarihin kakannin kakannin ka, wasu a cikin wahalhalu suka rayu.
فيحل عليكم غضبي.
Sai fushi na ya sauka gare ku in kuka yi haka. Wanda ku Allah ya fushi da su, to kaga ghairul maghdubi alaihim kenan. Kuma daga baya su bani Isra'ila sun yi wannan, Yahudawa kenan, shi yasa suka zama maghdubu alaihim. Sai fushi na ya sauka gare ku.
ومن يحلل عليه غضبي
Wanda duk fushi na ya sauka gare shi, haƙiƙa ya ɓata, shine ya silmiya, hawa kenan, ya silmiya cikin ɓata.
فقد هوى. وإني لم
Amma duk da haka sai kuma Allah ya nuna shi mai gafara ne. Har yanzu ƙofa ta buɗe take. Hakika ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki na gari, sannan ya shirya.
وآمن ثم اهتدى.
Duk wanda ya yi haka, to ni mai gafara ne gare shi. To Allah ya kira Annabi Musa bayan wannan arziki da aka yi musu su banu Isra'ila. Allah ya kira Annabi Musa su je su gana. Ya bar mutanen bani Isra'ila, sun san dai wahalar da suka sha, sun san tsamar da su da aka yi. Ya bar musu khalifansa, shine Annabi Haruna, dan uwansa, yayansa. Yace ka riƙe mun su. To abinka da baya ba ta da kaɗan. Da ya je sai shi Musa Samiri kuma wancan wanda Jibrilu ya raina yana cikin mutanen Annabi Musa, saboda haka ya kera musu ɗan maraki. A nan ɗan adam ana nuna wa ɗan adam a ɗabi'arsa da yawa yana ƙarƙashin babban ni'ima, amma da ya kallo ta walƙiya ta wani abin da ba ma gaskiya ba ne, sai wai wannan abin ya ba sha'awa, ya ƙoƙarin sakin nasa na gaskiya. Har gobe akwai fa haka, sai ga wai abincin ƙwalama ya fi daɗi. To haka abin yake. Su yanzu abin da Ƙur'ani zai nuna ga abin da aka yi musu, an tsallakar da su ruwa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma yanzu Annabi Musa yana barin su, ɗan riƙe mun nan. Annabi Haruna yayye da su su dawo kan gaskiya suka yi. Kuma Annabi Musa da ya je can gaban Allah, Allah zai gaya masa shine gani ya kori ji, laisar kabar kalmu ayana. Duk yanda aka yi abin da aka ka gani da idanka ya fi labari ƙarfi. Dan zai ce ni da idona na gani, kai labari aka baka, ni da idona na gani. Annabi Musa ya san Allah, ya yarda da Allah, amma Allah labari ya bashi mutanensa sun bata, kuma ya yarda, amma ransa bai ɓaci ba sai da ya dawo gansu hakika din sun bata, sai da ya ga su din sun bata. Kuma shi Annabi Haruna yana ɗarɗar ne kada ya zurfafa musu su tawaye, Annabi Musa ya dawo ya masa faɗa, saboda ya san zafin ɗan uwansa. Kuma sai da ya ci commission. Mu je yanzu Annabi Musa ya tafi gurin Allah inda za su gana, a inda Allah ya so ya su gana, ba wai a sama ba, a nan ƙasa ne. Wanda ya ce Allah yana sama, to a nan ƙasa Annabi Musa ya tafi gurin Allah. Na'am.
وما أعجلك عن قومك؟
To kai Annabi Musa da muka kirawo ka da mutanenka, me yasa kai yo gaggawa ya Musa? Me gaggautar da kai kai maza ka zo?
قال هم
Ya ce hum ulai, ai ga su nan, ga su nan, ga su nan Allah.
Ala asari, sun biyo bayana, ni na yi dan sauri ne haka. Wa ajiltu ilayka rabbi, na yi gaggawa ne zuwa gare ka ya Ubangiji, litaraba, dan ka san na yi kwazo, dan ka yarda da ni, ni na yi gaggawar zuwa ne.
قال فإنا قد
Yace ahab yo ai mun fitini mutanen ka bayan ka baro su, ai baya ta ɓaci. Eh, baya ta haihu kenan ko, ai baya ta ɓaci, mu muka fitini mutanen kaga hakika kenan. Min ba duka bayan ka baro su. Wa dallahum Samiri, Musa Samiri ɗin nan dai, wannan wanda Jibril ya rena, ya san sawun dokin Jibril, ya ɗabi gurin inda Jibril ya taka lokacin da zai hau godiyar da za ta ja hankalin dokin Fir'auna, ya ɗebi wannan ƙasar, saboda shi duk inda Jibril ya taka ƙasar tana motsi. Shi kuma Musa Samiri ya gano wannan tun yana yaro, saboda Jibril ne ya rene shi. Saboda haka sai ya ɗebi wannan ƙasa wadda in aka saƙa ta cikin wani abu za ta yi magana, za ta dinga ƙololo, ta dinga magana. To sai ya ƙera ɗan maraƙi na butun butumin ɗan maraƙi, sai ya jefa wannan ƙasar ta sawun dokin Jibrilu, sai ɗan maraƙin yake ƙololo, yake juyawa, sai yake gaya wa ragowar mutanen Annabi Musa, bani Isra'ila, musulman fa, yace hadha ilahu wa ilahu Musa fa nasiya. Musa ya yi gaggawa ne ya tafi wani guri, gurin Allah, ai ga Allah. Dan maraƙi kenan. Kuma har yanzu ana bauta ɗan maraƙin, har yanzu akwai waɗanda suke bauta ɗan maraƙi. Ka tafi India, su Allah yanzu irin wannan kaga mutum farfesa masani ya dan kasancewar ita shiriya ta Allah ce, ba yawan ilimi bane. Ya zo masani ne, ƙwararre ne, an ɗauko shi yake, amma da ya shiga kwata ya gana tafka ɗan maraƙi da ƙasa, sai ya fita a guje, an yanka Allah. To shi Musa Samiri abin da ya amfani da shi kenan, ɗan maraƙin nan. Saboda haka ya ce wa zallahu Samiri, Musa Samiri ya ɓadda su.
فرجع موسى إلى
Sai take sai annabi Musa faraja'a, fijaiya ce, sai annabi Musa ya yi maza ya dawo zuwa jama'arsa gharabana, yana mai fushi, asfan, mai baƙin ciki. Yaya an sha gwagwarmaya shekara da shekaru, kuma daga tafiyata su Sayyidina Aliyu masu ilimi. Akwai wani Yahudi da yake so ya kure Sayyidina Aliyu, ya ce baban Hassan, al'amarin nan na annabin nan naku akwai ban mamaki. A lokacin da yake shirya tsab zamanin Sayyidina Abubakar haka dai abin yake, haka Sayyidina Umar, amma yanzu a zamanin ka yau annabi shekararsa 30 kaɗai da rasuwa, amma hakkun cancanza sai yaƙi yaƙi sai ɓata. Wai Sayyidina Ali zai ga haka, yace to ai mu ai mun daɗe ma akai ko fa ko annabi Musa fa daga kafa ko kwana 40 din ba ai ba ko ka ɓarya mu har mun yi shekara, ashe mu gara ba mu shekara 30. Shi ne faraja Musa ila qaumi garabana asifa, qala ya qaumi, yace haba jama'ata,
ألم يعدكم ربكم
yanzu ubangijin ku bai alƙawarta muku kyakkyawan alƙawari ba?
أفطال عليكم
Yanzu ai tafiyar ta wadda bata wuce kwana 40 ba har lokacin yayi tsawo.
أم أردتم أن يحل
Ko kuma kuna nufin fushin ubangijin ku ya sauka gare ku ne har kuka saba wa alƙawari na shiryar da Allah ya bani?
فأخلفتم قالوا ما أخلفنا
Suka ce a'a, ai mu ba mu saba alƙawarinka ba, ma khalafna mau'idaka bi malkina, da ƙarfinmu, ba ƙarfinmu bane, ba muna so bane, walakin na sai dai mu hummilna auzaran, an ɗora mana wasu laifuka ne, ɗora mana wannan abin akai, min zinatil qaumi, daga ƙarau na sarƙa da ƙarau da ɗakiya da ɗan kona na gwalagwalai. Musa Samiri ya narka su, sai yayi ɗan maraƙi na ƙarfe, na tagulla, na azurfa, ya jefa masa wannan ƙasa ta sawun Jibrilu, kawai sai fara ƙololo. Mu ma jefa mu ciki aka yi.
فقذفناها.
Shikenan muka jefa ibadan mu cikin wannan ainihin ɗan maraƙi, ko muka jefar da shari'a.
وكذلك ألقى السامري.
Haka Musa Samiri ya jefa musu wannan ƙira.
فأخرج لهم عجلا.
Fa akhraja lahum ijlan, sai ya fitar musu da ijlu. Ma ma'ana ijlu? Dan maraƙi, jasadan, mai jiki, lahu khuwarun, yana bololo, yana mo mo, shine khuwar, shine kukan saniya.
Sai ka je riga za ka dinga jin kukansu. To shine khuwar.
فقالوا
Sai faƙalu Musa Samiri da jama'arsa wanda suka bi shi daga cikin mutanenka, faƙalu suka ce, haza ilahukum, ku bani Isra'ila, ai wannan ne Allah ma naku.
وإله موسى. وإله موسى.
Kuma shine ubangijin Annabi Musa ma manta Allah ya a baya. Musa ya tafi gurin Allah amma ya manta Allah a baya.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا.
Yanzu ba dan abinsu ba, ba sa ganin cewa wannan dan maraki baya iya musu maganar da za su gane? Kuwaru fa kawai yake yi, kololo ne, inda za ce sannu ba zai ce na'am ba.
ولا يملك لهم
Kuma ba zai mallaki da cutarwa gare su ba ko amfanarwa.
ولقد قال لهم
Kuma wallahi hakika Annabi Haruna ya yi musu nasiha kafin su bauta dan maraƙin nan, ƙarfinsa suka bi.
يا إنما فتنتم.
Ƙarfinsa suka bi. Ya ce, ya ku jama'a ta, hakika an fitine ku fa da ɗan maraƙin nan ne fa, ba fa Allah ba ne, ba fa Allah ba ne, wa'azi yake musu.
وإن ربكم
Hakika Ubangijinku shine Arrahmanu, ku bi ni a matsayin halifar Annabi Musa, ku bi al'amari na fa.
وأطيعوا.
Qalu, banu Isra'ila suka ce, kai Haruna, tsaya ka ji ko, lan nabaraha alaihi akifina, har abada ba za mu kauce ba muna masu dukufa a cikin bautar ɗan maraƙi.
حتى يرجع إلينا.
Har sai in Musan ya dawo ya ce ba shine Allah ba. Amma can muka daina bauta kuma ya dace bai samu Allah ba, Allah ya dawo ko shine wannan din fa. Ai yanzu mu yanzu ibada za mu ci gaba da yi, ba za mu daina ba hatta yarji'a ilaina Musa, har sai in Musan ne da ya ce to a can akwai Allah, wannan ba shine Allah ba. Ya dai da su sun fi ƙarfinsa, suna da yawa, su 12,000 ne.
قال يا هارون ما منعك إذ
To shi kuma Annabi Musa ya dawo da fushi, kaga wata sura ta ce fa kaza bi ra'sihi ya jirruhu. Annabi Musa yana zuwa ya kama gashin kan Haruna, ya kama gemu, kaga an samu marika dogon gashi, a riƙe shi, a riƙe gemu, ya dinga wujijjiga dan uwan nasa saboda fushi a Allah. Kaga ba shi ya laifin ba, ba shi ya laifin ba, amma dai Annabi Musa ya yi fushi saboda mutum ne mai zafi. Annabi Musa ya ce,
قال يا هارون
ya ce, ya Harunu, ma mana ka izar aitan ballu, kai yanzu Haruna haka muka yi da kai, me ya hana ka yayin da ka gansu ballu?
ألا تتبعني.
Allah tattabiya ne ko cewa baka bi ni ka gaya mini ba.
أفعصيت أمري؟
Al'amari na za ka saba daga bari na, daga barinka da al'ummata.
قال
Kala Annabi Haruna ya ce, Ya bana umma, ya dan babata, ya dan uwana, la ta'khudh bi lihiyati, da Allah ka saki gemun nan nawa, na riƙu, kar ka danki gemuna.
خذ بلحيتي. ولا برأسي.
Kar ka danki gashin kaina. Inni khashitu, gaba kura baya siyaki na zama, ina jin tsoron kada in da tawayen haka a cikinsu.
أن تقول
Ina jin tsoro an taƙula ka ce farraƙata baina bani Isra'ila, idan ka dawo ka tarar mun yi baran-baran da su, za ka ce na tarwaɗa jama'arka, sun fi ƙarfi na, niyya zan yi.
ولم ترقب قولي.
Baka kiyaye magana ta ba.
قال
To yanzu Annabi Musa ya sakar.
السامري.
Sai ce, kai Samiri, na da kanka, ya aka yi haka? Musa sunansa shi ma. Eh.
قال بصرت يبصرون.
Ya ce, "Hab, ya annabin Allah, ai ni na ga abin da ba su gani ba ne. Ni ido na Allah ya yi min hijabi, ina ganin sawun Jibrilu. Basurtu bima lam yabsuru bihi. Fa qabadtu qabdatan min asarir rasuli, sai na dan danki wata ƙasa daga sawun manzo. Waye rasulu a nan? Jibrilu. Min asarir rasuli, daga sawun ma'aikin Allah wanda Allah yake aiko shi gurin annabawa. Na'am, fa nabastuha, sai na jefa shi cikin kira dan maraki.
وكذلك سولت لي نفسي.
Haka raina ya riya mun, in na yi haka za a yi haka, kuma an yi hakan, kuma an yi haka. Haka zuciyata ta riya mun, tafakkuri ne na ga in ne haka za a dace.
Saboda ilimi ne.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
Yace to, tafi. Allah tsine ma albarka, yau ba ni ba kai, fadhhab, kai tafiyarka, fa inna laka fil hayati, kuma na yi ma tsinuwa a rayuwarka da zaka yi, an taqula, zaka tafi kana lamisasa, ka susuce daga yau, duk wanda ka gama da shi zaka dinga lamisasa, ba shafa ba shafa ba shafa ba shafa, in ya gabas ba shafa ba shafa, haka ya dinga yawo yana kararrawa lamisasa, bakin Annabi Musa kenan.
وإن لك موعدا.
Kuma kana da wani alƙawarin azaba da Allah zai ma, ba za ka yi saka saba shi ba. Kuma yanzu ma kafin ka tafi ka ga aiki da gamawa. Annan Musa ya ɗauki dan marakin ya dambara shi da ƙasa. Ai bai gama aiki ba yi. Ya ɗauke shi dambara shi da ƙasa. Wanzur ilahi ilahi kallazi zalta alaihi, ka dubi ma zo kai kallo, wanzur kai kallo ila ilahi kallazi. Da shi fil yammi, a cikin yammi ruwa. Shi dai Annabi Musa ruwa ruwa ruwa, farko ruwa, tsallakewa ruwa, hallaka Fir'auna ruwa, ina je wa dan marakin ma bayan ya ƙone a sheke shi ruwa. Lalle akwai ruwa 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 a cikin lamarin nan. Ga can kan jirgin ruwa ma, can ma ruwa. Allah.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو.
Ai hakikan nan magana Ubangijinku Allah shine wanda ba a bauta da gaskiya sai shi. Wasi'a kulli shay'in ilma.
علما.
Ubangiji ya wadata, ilimin sa ya wadata komai. To shine Allah ya ce ya Rasulullah, mun da kanka ya Muhammadu Rasulullah, zalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa. Haka muke kissanta ma, kazalika haka ne naqussu alayka, muke kissanta ma min anba'i, daga labaran ma qad sabaqa, abin da ya gabata baka nan a zahiri ya Rasulullah. Wa qad atainaka min ladunna dhikran, hakika mun baka tunatarwa daga gare mu, alqur'ani kenan. Mun za mu tsaya. Eh, ai mun dana ne yawa.